Amma me yake faruwa yanzu? Yarinya sai ta ainihin rubuta sata ansa a jikin hijabinta ko siket ɗinta ko cinyarta. Ana cikin jarabawa tana sata. Da zaran coordinator ya gano ta sai ta ihu ta ce na kallon cinyarta. Shikenan sai gane ma yake shi yanzu ya kuɓutar da kanshi. Ba wai ya kama barauniya ansa ba. Sha za ta wayo Allah yana kallon min cinya, shikenan sai ce ka gama sharranciya. Shikenan yanzu an manta da magana sata ansa, ne ma yake kare kanshi. Saboda ba ta tsoron Allah. Allah ya kiyaye. Bayan wannan, in Allah ya sa ka samu ɗa, so ake kafin ɗan nan ya fara cin komai, da zarar an wanke shi to a yi mishi huɗuba. Me ake kira da huɗuba? Tahnik. Shine a samo dabino a tauna a saka mishi a baki, a yi mishi addu'o'i na alkhairi, a karanta mishi abubuwan da aka san za a tofa mishi ko a mai addu'a Allah ya tsare shi, kamar qul huwallahu ko falaki da nasi. A karanta mishi addu'ar da Annabi Ibrahim yake wa Ismail da Ishaq, addu'ar da Annabi Muhammad yake karantawa Hassan da Hussein yana yi musu. U'izuka bi kalimatin lahi tamma min kulli shaitanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Ina roƙon Allah ya tsare ka da kalmomin shi masu cike da albarka daga duk wani shaidani da mugun abu. Shikenan, ba ruwanka da guru, ba laya, ba kambu, ba rubutu, duk tsafin duniya za a yi sai gagara cin ɗanka. Sai a ce ai ɗan malamai ne ya shirya sunna kenan. Sunna. Amma ka je ka ɗaura wa yaro laya a wuya, ta dame shi yana ta cirewa, shi ma baya so. Ya san ana rayuwa ne in a civilized world, duniyar da ta ci gaba. A ɗaura mai a kambu, ka ga yaro, haba jama'a, ba addini ba ne wallahi. Jama'a mun gane? Wannan addu'ar tana cikin Sahihul Bukhari, littafin da Malam Abdullahi Gwandu kanin Shehu Usmanu yake cewa sahihuhu ba'da al-Qur'ani afdalu kullu kitabin wa bihil mu'awwalu kitabu sayyidil wara wadhabu anhu bima yaquluhu al-kadhabu sannafahu fil masjid al-haram inda maqami maulidil kiram. Yace Sahihul Bukhari shine littafi mafi inganci bayan Al-Qur'ani. Duk wani littafi in ta kai ta komo sai ka ji ya ce rawahul Bukhari, rawahul Bukhari. Yace Bukhari ya rubuta shi ne ya tace shi a Ka'aba. Jama'a, a ce Bukhari ya ruwaito hadisi ga abin da Annabi Ibrahim yake wa ɗan shi, ga abin da Annabi Muhammad yake wa ɗan shi. Don Allah, abin da ya kare ɗan Annabi Muhammadu da Annabi Ibrahim ba zai kare naka ba? To ita ce wannan addu'ar. Idan ‘ya'yanka biyu ne, u'izukuma bi kalimatin lahi tamma min kulli shaitanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. In ‘yar mace ce, u'izuki bi kalimatin lahi tamma. In suna da yawa, u'izukum. In duk mata ne, u'izukunna. In maza da mata ne, u'izukum. Duk ya zo cikin sunna, sai kai wa 'ya'yanka. Amma ya lalasaf, mutane ba su san sunna ba. Sai a haifi ɗa, sai a kai shi gidan wata 'yar bori ko gidan boka, ko a je a karɓo laya ko wuri. Wallahi duk waɗannan abubuwan ba addinin musulunci ba ne, wanda ya so ana jiran ya tuba ne. Ku gane wannan jama'a. Domin mutane suna ga zamani ya yi zamani, an daina wa'azin sunna, don haka kawai bari kowa ya koma shirka. Wallahi duk yadda zamani ya rikice, kaka shiga cikin rikicewar. Laya ba addini ba ce. Babu wani hadisi ko ƙwaya ɗaya da ya tabbata cewa za a sa laya ta ƙur'ani ko ba ta ƙur'ani ba. Duk wanda ya faɗi haka, wallahi ka faɗi suna na ka ce na ce ƙarya yake yi. Babu hadisi akan haka. Kar ku yaudari mutane. Ku gaya wa mutane abin da ya zo a cikin Alƙur'ani da hadisi. Su ne abubuwan da manzon Allah ya lamunce, wanda duk ya riƙe su ba zai ɓata ba. Imamu Malik ya ruwaito da isnadi kyakkyawa da shi da al-Imam al-Hakim. Annabi ya ce taraktu fikum ma in tamassaktum bihima lan tadhillu kitaballahi wa sunnati. Na bar muku abubuwan da matuƙar kuka riƙe su ba za ku taɓa ɓata ba. In ka riƙe Qur'ani da hadisi har abada ba za ka ɓata ba. Duk abin da ka riƙe bayan wannan, wallahi babu mamaki in ka ganka a ƙofar jahannama ko ma a tsakiyarta. Allah ya kiyaye. Wata mas'ala mai yiwa mutane za su yi tambaya a kai ita ce, an ce ana kiran sallah a kunnen yaro na dama a tada iƙama a kunnen hagu.
Waɗannan hadisai sun zo a cikin littafin Amalul Yawm wal Laila na al-Imam Ibn Sunni, amma gaskiya malamai sun nuna cewa ba su tabbata ba. Haka hadisin da ya zo cikin Sunan Tirmidhi cewa za a kira ainihin sallah a kunnen dama, malamai sun tabbatar da waɗannan hadisai duk ba su tabbata ba. Ka je ka karanta littafin Tuhfatul Maudud bi Ahkamil Maulud. Wannan littafi ne da nake fatan duk ahli sunna ya same shi a gidan shi, kuma ba shi da tsada, ₦200 ne kawai. Wani babban malamin sunna ne ya rasu yau shekara kamar 600 da suka wuce, Ibnul Qayyim, almajirin Ibnu Taymiyya. Yar shi sai ta haihu, sai zan ba shi da ɗan irin gobe suna da zai kai, irin ɗan kaya da ake kaiwa jikokin an haifa. Sai ya ce to ni bari in rubuta littafi kafin ranar suna, maiwa in jikata wata girma ta karanta, tunda kakanta malami ne bai da kwabo amma akwai karatu. Shine nan da na ya rubuta Tuhfatul Maudud, tsaraba kyauta ga abun so, bi ahkamil maulud, game da hukunce-hukuncen ɗa, ‘ya'ya, ya ake tarbiyyar ‘ya'ya. Sai da ya fara tun daga auro uwar har zuwa sanda za a haifi ɗa ya kai shekara 40. Tuhfatul Maudud bi ahkamil maulud, ka samu wannan littafi. Sannan ka samu littafin Silsilatul Ahadith Da'ifa a mujalladin farko. Jama'a kun ji wannan. Don haka in aka haifi yaron, abin da ya tabbata shine tahaniki, a tauna dabino a sa mishi a baki, a roƙan mishi Allah da addu'o'in alheri. Wannan ya zo cikin hadisin Anas a cikin Sahihu Muslim. Sannan abu na gaba, a zaɓi kyakkyawan suna a sa wa yaro. Sai manzon Allah ya ce sunan da Allah ya fi so shine Abdullahi da Abdurrahman. Don haka in ka haifi ɗa ba laifi ka sa mai Abdullahi ko ka sa mishi Abdurrahman. Babu laifi ka sa wa ɗanka suna daga cikin sunayen annabawa. Wasu malamai sun ce ba kyau, amma ba abin da ya hana. Domin annabi ya ce tasammu bismi, ku sanya wa 'ya'yanku sunana, wala takkanu bi kunyati, ko wata ma'ana makamanci hakar ku yi alkunya da alkunyata. Ko ka sa wa ɗanka Alƙasim, to ka a ce maka Abul Qasim, amma za ka iya sa ɗanka Alƙasim ko Muhammad. Cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai waɗanda sun sa wa 'ya'yansu sunayen annabawa, ga Abu Musa al-Ash'ari. Akwai waɗanda suna da sunaye na annabawa, ga sunan birjik. Wasu suka ce wai ba kyau a sa sunan mala'ika kamar Malik, kamar Ridwan, kamar Jibril, kamar Israfil. Aka ce babu laifi. Ba dan ko ba dan cikin sahabbai ga sunan akwai su. Ga Malik ibn al-Huwairith, sahabin annabi ne. Ga Abu Isra'il, ga sunan suna da yawa. To Imamu Malik da ya ce babu kyau, makaruhi ne, sai almajirin shi Ibn Wahab ya ce Allah ya gafarta malam, shi kan shi Imam Malik din ai sunan shi shi ma na mala'ikan ne. Yace don haka dai babu laifi. Saboda haka sai ka samu suna kyakkyawa sai ka sa wa ɗanka. Amma a yanzu da kake ji na, in ya zan ka sa wa ɗanka wani mugun suna, za ka iya cirewa. Domin Imam Muslim ya ruwaito cewa Sayyidina Umar yana da wata ‘ya. Annabi ya ce wai ke ya sunanki ne? Sai ta ce Asiya. Asiya, Asiya da ainun da sadun, mai saɓon Allah, ba Asiya ba. Asiya ya halatta a sa Asiya, amma Asiya mai saɓon Allah. Sai annabi ya ce bal anti Jamila, sunanki Jamila. Na haka sunan Jamila annabi ne fara sawa, yana cikin Sahihu Muslim. To kun ga jama'a, ashe addinin musulunci ya mutunta ka a matsayinka na musulmi. Ka duba tun kafin a haife ka, dubi yadda musulunci yake cewa a yi. Amma abin takaici, wani da ya hau mukami ya zama gwamna ko ciyaman, da an zo an kawo buƙatar musulunci sai ce kai mu fa ba ruwanmu da addini. Shikenan, wannan kalmar ridda ce, Allah ya kiyaye. Bayan wannan, ɗanka kafin ya iya magana da ABCD ko 1 2 3, to ya fara da kalimatu taqwa, kalmar la ilaha illallah. Don abin takaici yau, saboda yadda duniya ta rikice, sai kaga kowa so yake ɗan shi ya buɗe baki da turanci, amma kalmar shahada fa wannan bata dame shi ba. Ka yi ƙoƙari ɗanka ya iya kalmar shahada, ya iya karatun Alƙur'ani, ya san darajojin mutan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka saka mai aƙidar ƙaunar sahabbai tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Bayan wannan, ka koya wa ɗanka Alƙur'ani. Jama'a, ku koya wa 'ya'yanku karatun Ƙur'ani.
Ku buɗe makarantu a koya wa 'ya'yanku karatun Alƙur'ani. Wallahi ba abin da za mu ce wa iyayenmu da ke da rai sai Allah ya musu sakamakon alheri. Iyayenmu da suka mutu ba abin da za mu ce sai Allah ya ji kansu, domin da ka taso nan sai ga an tura ka makaranta allo. Haka ne? To amma abin takaici a yanzu da ka tashi naziri ake ƙoƙarin a tura ka. Ba muna cewa ba kyau ka sa ɗanka a naziri ba, amma fa abin da muke cewa ka sani ƙur'ani shine farko. Ɗanka ya tashi da tarbiyya ƙur'aniyya. Malam da wani bayani? Eh? To ina nan. Jama'a mun gane wannan da kyau? Sannan sai ladabi. Ku rinka koya wa 'ya'yanku ladabi. Ɗanka in kaga ya zo cin abinci ya sa hannun hagu, ba buge hannun ake ba, ba haka ake tarbiyya ba. Sai ka ce mishi kakka sake ci da hannun hagu, ka rinka ci da dama. In ka zo ci kuma ka ce bismillah. Ka ji ko ce shikenan, haka ya isa. Amma ya sa hannun hagu zai ci abinci, ka buge hannun ka kwashe shi da mari, ya kife kan tuwon, kai kuma ka tashi ka tafi. Kaga ba bayani, sai ce shi uban shi macuci ne. Ya ce babana ni da na fara cin abinci sai hau duka na, tunda bai san dalilin dukan ba. Don haka ba zai sake zaman cin abinci a gaban ka ba, sai rinka gudu. To da haka sai tarbiyyar shi ta lalace. Amma yaro ne ya zo cin abinci a gaban annabi, sai annabi ya ce kai ka sa hannun dama ka ci gabanka kuma ka ambaci sunan Allah. Sai ya ce to wannan yaron daga baya sai da yawa gari ya zama malami, shine Umar dan gidan Abu Salama da annabi ya auri uwar shi Abu Salama, Ummu Salama. Hadisi yana cikin Sahihu Muslim. Har wa yau Imamu Muslim ya sake ruwaitowa Jabiru ya shigo ɗaki wata rana wurin annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi ya ce ka fita waje ka je ka yi sallama, in ka yi sallama ka nemi izini, sannan in aka baka izini sai ka shigo. Sai ya ce to in yaro ya shigo ɗaki bai yi sallama ba, sai ka nuna mai yadda ake yi. Amma in ka ce fita ka ba mu guri, ja'irin banza ja'irin wofi, bai san abin da ya ba. Sannan in ya je ya sallama ɗin nan ka amsa, don wasu iyayen na da girman kai. In ɗaya ya sallama wasu iyayen ba su ansawa, in mata ta yi sallama wasu mazajen ba su ansawa. In ta ce assalamu alaikum sai dai sai ya huci kamar sa da to me yasa baka ansa ba? Sai ya ce waɗanda suka fi mu daraja sun ansa, wai mala'iku sun ansa. Ka ji tawili. Abin da ake so ansa ka koya mata kuma ka koya wa ɗanka. To kun ga in kuka fahimci wannan jama'a, sannan sai sadar da zumunci. ‘Yan uwanka kar ka sake ka haifi ‘ya'yanka ba su san matsayin ‘yan uwanka ba. Wane ƙaninka ne, wane wanka ne, wance yarka ce, wance innarka, wance gwaggwanka, ka rinka kwasa ‘ya'yanka kana kai su su san ‘yan uwanka, kana sadar da zumunci kenan. Yadda aka ba da hutun nan, kwashi ‘ya'yanka ka kai su ƙauye, in kwana 7 ne su je su yi. Su san nan ne garinsu, su san wane shine babanka, wane baffanka, wance kaza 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 kaza. Ka sadar da zumunci tsakanin 'ya'yanka da 'ya'yan 'yan uwanka da sauran danginka. Sannan 'ya'yanka ka sa su rinka girmama abokanka da sauran dattawan gari. Abdullahi dan Umar wani dattijo ya gani yana tafiya a ƙasa, sai ya sauka. Ya ɗau dattijon ya aza a kan jaki, ya kwance rawanin shi ya ɗaura dattijon. Almajiran suka ce ala gafata malam lafiya? Ya ce abokin babana ne. Amma yau zamani ya rikice, uban kama an ka hanga da ice sai ka ce kwasket, wa uban ne kwasket, sai ya kauce. Sai ce ta saboda Allah na yi gayu ɗin nan, wai kawai sai in je wai na ga wai akwati, kai ƴaƴan zamani, wai ya ga akwati da kaya ne, wai uban shi ne akwati, ka ji dan iska. Duk wannan rashin tarbiyya ce, kuma duk laifin iyayen ne. Domin Bahaushe ya ce ice yana ɗanye ake tankwara shi, in ya bushe ka tankwara shi ɓallewa zai. Allah ya kiyaye. Magana da ta rage mana zan yi yanzu ita ce me ke kawo lalacewar 'ya'ya. A taƙaice na daga abubuwan da ke lalata 'ya'ya talauci. Shi yasa kowa ya tashi ya nemi sana'a. Wannan yana daga magana da na faɗi a ɗazu. Wallahi dukkanin waɗannan 'ya'yaye da ke secondary da universities da sauransu, kowane yaro da ya iya sana'a zai iya samun kanshi a halin yana makaranta kuma yana tare da matashi. Don galibin makarantu yanzu dai ake. Yaro ya tafi ya je ya yi den shi ya dawo ya zo kuma ya koyi aikin kafinta. Kafin ya kai JSS kaza ko ya kai SS kaza ya iya aikin kafinta.
Ko da la'asar ne ya ɗan tsaya in yi kafentirin nan nashi na awa 2 ya samu kuɗin kashewa, ba zai iya riƙe mata ba? Zai iya. Kuma yanzu yadda hidimar da yake wa 'yan mata, ai tafi matar da yake riƙewa. Ya je ya sayo wance kaza, ya sayo wance kaza, zama kamar bunsuru. Don haka in 'ya'yanka suka taso suka samu kansu a halin talaucin da ke gidansu, yana lalata yara. A nan ba muna aibanta talauci ba ne, domin abu ne da Allah yake kaddarawa. Amma abin da muke cewa, kar ka zauna talauci ya make ka. Ka zauna kawai sadakata, kai wai talaka ne. Kar ka zauna haka, a'a, ku yi damba da talauci. In ya kada ka yi da ya san ya kada namiji, in kuma ka kada shi ka san kayi nasara. Amma kawai shikenan, to abin da Allah ya kaddara ai shikenan. Gari ya waye kuma sai ka gyara shimfiɗa ka sake kwanciya, kai ka mai da kanka talaka. Sannan iyaye su suke ɓata 'ya'yansu game da sana'a. Wai dan ɗanka na boko, wai sai ka ce wai shi wannan yaron ba zai je wurin ƙira ba, kai maƙeri ne. Ya ce ai 'yan boko ne, ɗan boko ina, ɗan boko ai baya kafinta. Wallahi dattijo ka kama tashar ƙarya. Ba akwai technical schools ba? Ba a can ake koyar da carpentry da walda da sauransu ba? To ya zaka ce ɗan boko ya zo yana goge maka katako, kai kuma kana bugawa? Ya taso cikin sana'a sai ya zan ba girman kai a kan shi. Amma yaro ya zama ƙato, ya gama SS kaza, ya faɗi jarabawa, F9s ga su nan, bai ci jarabawa ba, sannan bai iya sana'a ba. In ka ce zo ya rinka zama a supermarket fa, ba zai iya ba. Ka san abin da ya sa? Duk ya gama yawon jalingon nan da ƙarya. Duk wata budurwa ya je ya ce mata, kin ga sababbin estate ɗin nan? Ai namu ne. Habawa, mu na wasa ne. Ya gama bin ƙarya, to yanzu zai zo ya zauna anya a gaban ɗan tireda karan ɗan kaɗan haka a ce, a to kai dama nan kuke ce, a wallahi sai ya na zo yi. To don haka kai ƙoƙarin saka wa ɗanka tarbiyyar sana'a tun yana ƙarami, yadda zai girma ba girman kai tare da shi. Ba ku ganin ƙasashen Asia sun fi kusan kowa yawa a duniya, amma kuma sun dogara ne akan me? Akan hard labor, aikin ƙarfi. Amma mu a Najeriya sai ka ga mutum ya shaƙe wuyan shi da necktie, ya ɗaura kwankwason shi da zanzaro, ba ko kwabo a aljihun shi, ga baƙar yunwa na ƙarzar shi, amma kuma ba zai aiki ba. Yana ta yawo da takardu wai ba aiki. Ƙarya ne, akwai aiki a Najeriya, har aiki yayi yawa. Wallahi aiki har yayi yawa a Najeriya. Amma ka ce sai kaza, ka ce sai kaza, babu yadda za a yi, sai ka samu kanka a matsala. Allah ya kiyaye. To in ka zauna da talauci shine 'ya'yanka sai su tashi ka kasa ci da su, dole su tafi yawon gwangwani da bola. Garin nan za su fara sace-sacen butoci da tukwanen jama'a. Shi kenan sai wata ranka ga 'yan banga sun ɗauro mai igiya kamar biri, ana yawo da shi ya yi sata. Na biyu, rikici da ke faruwa tsakanin ma'aurata guda biyu. Kullum kana faɗa kai da matarka kuna rikici, wannan na ɓata tarbiyyar 'ya'ya. Na uku, na daga abubuwan da suke ɓata ainihin tarbiyyar 'ya'ya, yaro ya samu kanshi a halin rashin uwa a gidan. Rashin uwa na faruwa ta ɗayan hanyoyi biyu kamar yadda na fara nuni ɗazu, ko ta hanyar maraici, uwar shi ta rasu, kishiyoyin uwa su gallabe shi, sauran 'yan uwa kuma kowa ya ƙi kula da shi. Wannan na sa yaro ya zama ɗan iska. Ko kuma yaro ya samu an saki uwar shi, kishiyoyin uwa da suka yi zama ba daɗi tare da uwa su gallabi yaron. Kai kuma ka fita ofis ko kasuwa, shi kenan, shi kuma yaron sai ya kama hanya ya tafiya shi yawo. Daga haka sai dai kana ofis a buga maka waya ko a zuwa kawo maka ɗan sanda. Ya aka yi wani ya fasa danjan mota. Allah ya kiyaye. Shi yasa duk sanda matarka ta ɓata maka rai, in za ka yi saki ka tsaya kai tunani tukuna. Domin wasu maza kawai suna ganin da zarar matsala ta faru saki shine. A'a, akwai hanyoyi da yawa da musulunci ya kawo. Yana daga cikin hanyoyin yaji. Ana wa mace yaji, nassin sunna ya tabbatar da haka, Qur'ani ma ya goyi baya. Ila'i sai dai an ce ne kaka wuce wata 4. Amma za ka iya mata yaji, ta ɓata maka rai, ka ce idona da idonki wata 2, sai ka gudu jimeta. Kuɗin cefa ne tsaf, komai na nan, amma wata 2 ta rasa inda kake a duniya. Cigiya da sanarwa duk kana ji, kai ta dariya, rabu da su. Haka suka ɓata annabi rai, ya ce wallahi sai bayan wata guda ya tafi can ya je zaman shi bayan gida, yana da ɗaki. Ka san mata akwai barazana.
Kwana 29 sai annabi ya shigo, sai Aisha, hau ba ka ce wata guda ba? Sai ce ai wata yakan kasance kwana 29. Kaga barazana fa, an kosa ka dawo, amma kana dawowa sai an yi maka mukami kuma sai an nuna maka yanga. To shi yasa jama'a ku rinka tunani akan wannan. Sannan ka bar 'ya'yanka ba aikin yi, yaro ya dawo makaranta ba abin da zai yi sai ya zari taya ya fita, ko kuma ainihin tafiya je ya samu wata harka ta banza saboda lokacin ya yi mai yawa. Don haka kai ƙoƙarin cike wa 'ya'yanka lokaci da abin da zai amfane su. Na biyu, ka rinka raba 'ya'yanka da abokan banza. Don haka dole ne ka san waye abokin ɗanka, wace ce ƙawar matarka. Ba kawai ka zo ka samu gidanka ya cika da yara ka ce masha Allahu. A'a, ba masha Allahu ba, waɗanne iri ne? Wani yaron ɓarawo ne, in ya zo sai ce kai ba na ga ₦5 a ƙarƙashin fulan baba ka ba, ɗauko mana mana. Cika ni ina tsoro, ci ka ɗauko ba za ta gane ba, ɗauko, in ka ɗauko ba ni. Kaga ya fara koyawa yaron ka sata. To ka binciki abokan 'ya'yanka, ka binciki abokan matarka. In ba haka ba wallahi za a yi maka juyin gida, juyin mulki ta cikin gida. Sannan mummunar mu'amala ga ɗa tana lalata tarbiyyar shi. Wani yaron bai son cin mutunci a cikin abokan shi. In yi maka laifi ƙure shi a ɗaki kai kaɗai ka daka shi sai ka ce ya shiru. Wani yaron in kana dukan shi a cikin jama'a, cikin abokan shi, yana sa ya zama ɗan iska. Domin in ka dake shi ka tafi sai su mai yeho yeho, nan babanka ya ɗauke ka, yeho yeho, sai ya zama ɗan iska a cikinsu, sai ya zan ya daina jin kunyar kowa, tunda an gama tona mai asiri bai da mutunci. To sai ga to tunda bai da mutunci me ya rage, bari ya zama ɗan iska. Don haka in laifi ya maka, in dai baka yafe ba, to in dare in ka da sai ka tashe shi sai ya watsake fes, sannan sai ka ce ka tuna. Haka malaman tarbiyya suka ce kakka haushi da duka, don ka haushi da duka mai yiwa ya manta, sai ya ce uban shi mahaukaci ne, yana bacci uban shi ke dukan shi. Amma ka tuna mai tukuna, ka tuna an aike ka siyo magi ka kashe kuɗin, sai ya sudda kai, to ya tuna kenan, to shikenan ya san fasarar marin. Amma haka siddan ka share shi da mari, wallahi sai ya ce ka taɓu. Yana girma sai in ka fara wani abu sai ya ce a kai ka psychiatric, sai ce dama tun yana ƙarami shi ya fara fahimta akwai matsala tare da kai. Matsala ta gaba, barin yara suna kallon munanan fim. Me yasa na ce munanan fim? Domin shari'ar musulunci bata hana yara su kalli fim ba, domin akwai fima-fiman da ke gyara tarbiyyar yara. Ka je ka samo tarihin Imamu Malik ko Imamu Shafi'i ko tarihin Annabi Musa ko makamantan haka, yara na gani, wannan yana gyara tarbiyyar yara. Har ma a cikin education, a cikin ilimin tarbiyya, aka ce an so ga makarantar da ta zan tana da wadata su samu video da TV, in aka yi wa yara tarihin kaza sai a sa musu su gani. Don haka shari'a bata hana yara su kalli fim ba, amma duk fim ɗin da aka san zai kai ga lalata tarbiyyar su, ka a bari su kalla. Ko kuma da zai gyara tarbiyyar su amma su kwakwalwarsu bata kai su fahimci irin wannan abun ba, level ɗin shekarunsu bai kai ba, to ka a ba su su kalli wannan fim ɗin, a sa musu daidai da nasu. Domin garin kallon fim ɗin nan ne yara suke kallon yadda ake zinace-zinace. Shi yasa a America aka samu ɗan shekara 12 ya danna 'yan shekara 9 ya mata ciki, ta haihu. Nan da nan 'yan jarida aka kara mata kakakin magana. To ke madam me zaki ce? Kai, ɗan jarida ya iya zolaya shi ma. To ke madam me zaki ce? Sai ta ce ita ba abin da ke bata takaici sai in an fita irin PE ɗin nan, an ɗan fita break, tana primary school fa. To kawai wai sai a zo a ce mata wai ta zo yaron ta na kuka, ita kawai abin da ke damun ta ke. To yara in suna kallon irin waɗannan al'alaqatul jinsiya ɗin, namiji ya rungumi mace, ya kiss da ita, ya danne ta kan gado, ya jefa ta kaza, ya yi kaza, ya yi kaza. Yara suna nan suna nazarin waɗannan abubuwan, sai kaga ya fara yi da wata yarinya, ko kuma kaga sun fara isu isu. Jama'a mun gane wannan da kyau? Allah ya kiyaye. Sannan abu na kusa da ƙarshe shine yaɗuwar ɓarna a gari. Idan ɓarna ta yaɗu a gari, ko ina gidajen karuwai, ko ina 'yan iska mashaya shalusho, 'yan daba, 'yan iska sun yi yawa, ɓarna, gidajen giya, Maɓarnata, wannan na lalatar da tarbiyyar 'ya'yanku. Shi yasa duk sanda kuka bar ga gidanku, ga gidan karuwai, wai kuna ganin ai ku kuna tarbiyyar 'ya'yanku, wallahi kun yi baya ba zani, kun yi aikin banza. Saboda kuna fita kasuwanni da offices da gonaki, waɗannan karuwan sai su dawo gidajenku kuma suna hira. Matarka ba mamaki sabulun wankanka ma sai ta arawa karuwa, ta ce amma ki sauri kada malam ya dawo. Ba abin da ya shafe ta, ta hau gadonka ta yi bacci, a share maka an jima, kai kuma ka zo kana saleba nan ku karuwa ce ta tashi, kai kuma ka maye. Saboda haka duk inda yake wuraren barna ne, wallahi wajibi ne ku ga bayansu. To jama'a, da wannan ne wallahi muke gwagwarmaya a samawa da shari'ar musulunci gata. Mu dama ba muna magana a kafa shari'ar musulunci ba ne, don shari'ar musulunci akwai ta, amma ba ta da gata ne. Yanzu nan Jalingo kwana 7 ne aka fara musulunci yau? Tun da aka haife ka Jalingo, ko shekarar ka 100 yau a Jalingo, ba musulunci ka tashi ka ga ane ba? To meye musulunci? Shine shari'ar. Ashe shari'ar akwai ta, amma ba ta da gata. Rashin gata ya sa ake keta ta. To shine shari'a ake ƙoƙarin a saman mata gwamnati, ita gwamnati sai ta zama gatan shari'a ɗin. Yanzu aka ce wannan titin wanwe ne, kana zuwa ka bi sai ɗan sanda ya kama ka. Wannan wanwe da aka ce doka ce ko shari'a ce ta ƙasa, kana saɓawa to ga gatanta sai tare ta. To abin da muke nema kenan shari'a ta samu. Yanzu da babu shari'a, ai ba ta da gata ita shari'ar, duk da gata malamai sun santa suna ta faɗi, ba a ganin tasirinta, sakamakon haka ɓarna ta yawa. Sannan abu na ƙarshe da zan yi magana a kai shine, duk sa'an da iyaye suka wofantar da tarbiyyar 'ya'yansu, 'ya'ya na lalacewa. Ka saki ɗanka, ba abin da ka sani sai dai ka bashi tuwo ya ci ya ƙoshi. Yi ko bari ba ta haɗa ka da ɗanka, babu yadda za a yi yaro ba zai lalace ba. Da wannan ne zan yi wa mata nasiha akan wata muguwar ɗabi'a. Duk sanda yaro ya aikata abu, sai ka ji uwa ta ce bari babanka ya zo, bari babanka ya zo, tun da dai ni ka rena ni. To ya aka ya rena ki? Kafin ya san uban shi ke fara sani. Amma kin zama sakarya ne, kin saki kanki, kin zama bangas, dan haka ya rena ki. Amma ɗanki, ki zan kina da full authority akan ɗanki, kina da gwamnati mai iko, hukuma mai ƙarfi akan shi. In yi abu na tsallan kwaɗo, ki sa shi ya tsallan kwaɗo. In na bulala ne, ki yi mishi. Ba ruwanki da in baban shi ya dawo, in yawa uban laifi, uban ya bashi nashi punishment din. Wannan naki ne ke. Class teacher yana jiran headmaster ne? To ke kin fi uban ƙarfi, kina tsine mai albarka yanzu za ta kama shi. Saboda haka waɗannan su ne kaɗan daga cikin nasihohin da zan yi jama'a, saboda amsoshin tambayoyi da muke so mu gabatar. Muna fatan kamar yadda jama'a suka natsu, don Allah a bamu kamar minti 5 zuwa minti 10 mu amsa tambayoyi. Sannan kamar yadda na ce, alhamdulillahi, ina mai matuƙar farin cikin da Allah ya kawo mu garin Jalingo, kuma gashi mun yi wa'azi na farko, za mu tashi lafiya. Kuma ba zan manta da dattijan musulunci ba, Malam Bawa Mai Shinkafa, ina ƙara mishi addu'a, Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya ji ƙanshi. Kamar yadda na faɗi, gobe ƙarfe 8:30 insha Allahu mun sake tsara wa'azi, za mu yi magana akan tauhidi da nau'o'in shi. Muna fatan Allah ya amfanar da mu akan wannan wa'azin da za mu yi fiye da amfanuwar da muka yi akan wannan. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu. Na malam, bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, tambaya na shine, wato menene gaskiyar labarin da ya zo mana cewa kayi juma'a ƙarfe 9?
Gaskiya ne. Kun ji tambayar? Menene gaskiyar labarin cewa na yi limancin sallar juma'a ƙarfe 9? Shin na ce gaskiya ne. Saboda ya zo a cikin hadisai ingantattu waɗanda suka zo cikin Bukhari da Muslim da Musnadul Imami Ahmad da Al-Musannaf na Al-Imamu Abubakar ibn Abi Shaiba da Sunan Kubra ta Al-Imam Al-Baihaqi. Annabi yakan yi sallah wani lokacin kafin hantsi. In aka ce kafin hantsi, ba lallai cewa muka yi ƙarfe 9 ba, kamar sallar idi. Sallar idi wata ran ai 9, wata ran 10 ko? Haka sallar walaha. To ya zo a cikin sunna wani lokacin annabi ya wannan, wani lokacin ya wannan. Sanda muka buɗe masallacin juma'a na farko a anguwarmu, wanda dama wannan masallacin juma'a fiye da shekaru 15 mu muke sallah a ciki, kuma ni nake limanci. Muka ce to ya zama masallacin juma'a saboda duk faɗin yankin babu ainihin wato masallacin juma'a.
Sai da muka karantar da mutane tukuna, ba zuwa muka yi rana tsaka muka fara ba, sai da muka karantar da mutane mai Ƙur'ani ya ce game da sallar Juma'a, menene hadisi ya ce, me malaman fiqh suka ce, ina aka kwana, ina aka tashi. Muka ce in abin da za mu yi ɗin nan akwai kuskure, muna kiran malamai su zo su yi mana nasiha don Allah kafin mu aikata. Don haka sallar mu ta farko muka zo muka fara ta ainihin ƙarfe 9 na ainihin hantsi. Gaskiya ne wannan. Ka karanta ainihin waɗancan littafai da na faɗi, amma in kana son ganin gamsasshen bayani, ka je ka karanta littafin Tamamul Minna fit Ta'liqi ala Fiqh Sunna. Gashi nan na ga masu sai da littafi sun zo da shi. Ɗaya kenan. Na biyu, da littafin Al'ajwibatun Nafi'a an As'ilati Lajnati Masjidil Jami'a. Na uku, littafin Sunan Tirmidhi, sharhi da ta'aliƙin Abul Ashbal Ahmad Muhammad Shakir, wani malami ne a ƙasar Masar, a cikin mujalladi na biyu, shafi na 327, ya ce sallar Juma'a kafin zawali ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabban shi. Bayan wannan ma sai ya ce shi da kanshi ya taɓa yin sallar Juma'a kafin zawali a ƙasar Makka a Ka'aba. Sai ya kawo ranar da aka yi sallar, kuma ya kawo cewa 1958, a lokacin yana da rai, don ya daɗe da rasuwa shi malami. To a wannan lokacin har ya faɗi sunan limamin da ya musu limanci a Ka'aba, ya ce sunan shi Al'imamu Abu Samhi a 1958, a sharhin Sunan Tirmidhi na Ahmad Muhammad Shakir, wani malami ne wanda baban shi ya taɓa zama ainihin vice chancellor na Jami'ar Azhar. Wannan kaɗan kenan. Amma akwai kasusuwan da muka tsaya muka yi bayanan waɗannan abubuwa ɗaya bayan ɗaya, saboda yana da kyau kamar yadda wannan ya tambaya haka ya kamata. Wanda ya abu ko wanda ya faɗa shi ya kamata a tambaya. In ka je ka tambayi wani, ƙarshen ta mewa bai sani ba, dan ƙaramin aikin Allah ne, kaɗan ne cikin aikin Allah ya zan wane bai sani ba. Yanzu ka iya tambaya ta, malam wane yayi kaza, sai in ce ban sani ba. To da zan faɗa haka da ya fi zaman lafiya. Amma wasu malaman ba su sani ba, sai mutum ya ce ko da ban sani ba amma bai halatta ba. Kaga wannan ai shirme ne. Yanzu kaga inda ka karanta jaridar Weekly Trust da ta wuce mako 2 da ya wuce, Weekly Trust, Jama'atu Nasrul Islam sun rubuta rahotannin zamansu da suka yi akan haka, amma kaga sai ba su yi mana adalci ba. Shine mu da muka yi ba su zauna da mu ba, sai kawai sai suka je sai suka ɗauko, sai suka ce ai hadisin ma da ya kawo haka, ai hadisin bai inganta ba. To ai da mu sai a ji shin wannan hadisin muka dogara da shi? In wannan hadisin ne ya inganta ko bai inganta ba? In ba wannan hadisin ba ne, wanne ne? A cikin ilimi baka iya challenging mutum ka ce iyakar hujjar shi kenan, sai in shi ya faɗa. In ba haka ba, abin da kake tunanin hujjar shi ce ta iya ba ita ce hujjar shi ba. To amma saboda ƙasashenmu ana zaluntar mutanen ƙasashenmu, an ga mutanen ƙasashenmu ba sa karatu, malaman kuma ba sa bincike, shi yasa sai ake zalunta su. Amma ka je ka zauna a Madina ka gani, ko ka je ka zauna a Makka, ko ka je ka zauna a Masar, ka je ka ga yadda mutum sa'anka ne, shekarar ka 25, shekarar shi 25, amma yana da PhD akan Islamic studies. To mu kuma sai zanga mu a ƙasan nan, malaman su gaya mana gaskiya sai su ƙi. Ran da aka faɗa kuma sai su ce ba gaskiya ba ne. In aka ce to meye gaskiyar, sai su ce can dai da aka faɗa ba gaskiya ba ne. To meye gaskiyar? A'a, kadda ya faɗi wancan za a yi faɗa. Kuma akwai ƙa'ida ina son ku sani. Duk sanda kuka ji ana rikici tsakanin matasa da dattawa, dattawan nan ne ba su yi aikin da ya kamata ba. Ina son ku gane wannan. Dattawan malaman nan da muke faɗin maganganu ko muke ayyuka irin waɗannan suke fitowa suna musu. Da a ce yadda Malam Abubakar Mahamudu Gumi, Allah ya gafarta mai, ya zage yana karantar da mutane, haka suka zage suna karantar da mutane, da ba a yi haka ba. Duk wanda ke gurin nan da dattijo da yaro, ina jin tashi ya ga Malam Abubakar Gumi na wa'azi. Haka ne ko ba haka ba? Aha. Amma sauran malaman ƙasar nan fa sun yi naɗi sun kimshe a soro, kowa ya riƙe carbi, falalar zikiri. To sai in mun faɗa sai su ce ƙarya ne. To ku fito ku gaya wa mutane gaskiya.
Sai su ce a'a, su dai ba su yarda a faɗi can ba. To me gaskiya? In ba ku faɗa ba, dole abin da muka faɗa ɗin nan shi za mu yi ta yaɗawa, don mu iya gaskiyar mu muke faɗi. Kuma abin duk da matashi ya riƙe, wallahi ka ji tsoron wannan abin, domin iya ƙarfin mu muke. Yanzu jiyawar haka ina Bauchi, jiya iwar haka ina Bauchi, yau ga na a ina Jalingo. Ka ganni gobe da zan isa Kaduna da wuri, ina da karatun Bukhari a Anguwar Rimi da daddare, low cost da daddare kuma ina da karatun Aqidatu Tahawiya a Sultan Bello. To inda zan isa da wuri, ni ko gajiya bana ji a jikina misali. To ashe abubuwan nan da muke faɗi, idan akwai gyara sai manyan malaman nan su zauna su gyara mana. Amma dan ka je ka buga a jarida ka ce ba kyau, iyakar jarida in ta fita so ɗaya ba shikenan ba, mu kuma mun faɗa a ƙasar muna yaɗawa. To da wannan ne nake cewa wallahi malamai su ji tsoron Allah, su bayyana wa mutane gaskiya. Ɗalibai kuma ina son in gaya muku wata nasiha guda biyu. Ta ɗaya ita ce, wallahi ku tashi ku nemi ilimi. Ku tashi ku nemi ilimi, neman ilimi iya ƙarfi. Ɗazu magana da nake da malam kenan gashi. Na ce wajibi ne in aka waye gari babu wadatattun malaman da ake buƙata, a rinka tura ɗalibai wasu wurare suna zuwa su koyo karatu. Ko kuma a je a ɗauko malami ya zo ya zauna a garin zuwa wani lokaci ya karantar. Misali, mafi yawancin ni da sa'o'ina da waɗanda suke sama da mu, mafi yawanci Indiyoyi ne suka koya mana physics da chemistry da biology. Me yasa? Saboda a lokacin babu 'yan Najeriya da suka iya. Don haka sai a je ƙasar Indiya sai a ɗauko Indiyoyi suke koya mana physics, chemistry, mathematics, biology da sauran social sciences. Me yasa? Ba mu da wadatattun 'yan Najeriya a lokacin. Yanzu fa akwai yaron da har ya shiga makaranta ya fita, Indiya ba zai karantar da shi ba. Saboda me? Saboda akwai wadatattun malamai. To in kuka waye gari kuna son ku koyar da mutanen ku ƙira'a, ku ba ku iya ba, to ka ku koya musu badan badama. Ku tura wasu mutane su tafi su je su koyo, in suka dawo sai su zo su koyar da mutanen garinsu. Haka sunna ta ce. Haka hadisin Malik ibn al-Huwairis ya ce da suka zo suka musulunta a wurin Annabi sai suka koyi karatu, sai Annabi ya ce ku koma ku karantar da mutanen garinku. Na biyu, in haka ba ta yiwuwa, sai ku je ku ɗauko malami daga wani guri sai ku zo ku aje shi. Sai a ware mishi lokaci da wasu matasa da kaɗai karantarwa zai rinka musu har su samu su ƙware, sai a koma da malamin nan sai 'ya'yanku su ci gaba da karantar da ku. To amma in muka zauna kawai muna jiran Allah kawo, haba jama'a, za ka zauna a ɗaki ne ka buɗe baki ka ce Allah ganin na jin yunwa, ka fito ƙofar gida ka faɗa haka mana, ya fi sauƙi. Me wani ya haɗu da kai jefa maka rogo. Saboda haka jama'a ku gane wannan, ku tashi ku yi karatu. In ba haka ba sai a ruɗa ƙwaƙwalwarka. Ƙarshe ka zo kana cewa to kai duk addinin ma rikici ne da shi. Addinin musulunci bai da rikici, bai da rikici. Sai a zo a ce maka ƙur'ani yana da rikici, ƙur'ani nan ya ce kaza, can kuma ya ce kaza. Hadisi yana da rikici, nan ya ce kaza, nan ya ce kaza. Fikihu ya ce nan kaza, ya ce kaza. Me yasa? Dan baka iya ba. In ka iya fa bai da rikici. Ka je ka samu tela yana taka keken ɗinki, sai ka ga da kafa ɗaya ke taka saboda iyawa ko? Kai kuma in ka sa kafa biyu sai ka ga ya kasa gaba ya kasa baya, sai ka ji kafa ka tana neman ta gurɗe. Me yasa? Baka iya ba. Sai ka zo ka ce ka siyo sabon keken ɗinki ya rikice, ka je ka koya? Baka je ka koya ba. Akwai allurar keken ɗinkin da ta haka take, ta haka ta gaba za ka sa. Akwai wadda take ta haka take, don haka ta hagu za ka sa ko ta dama. In baka je ka koya ba sai ka ce da rikici. Haka al'amarin addini, don haka ku tashi ku koyi karatu kuma ku zurfafa wajen koyon karatu. Sannan masu kuɗi da masu wadata ku ji tsoron Allah. Ba 'ya'yanku kawai za ku taimakawa ba, ɗan kowa ɗanku ne. In kuka ga yaro da hazaƙa amma bai da gata, sai a ɗauke shi a kai shi Madina ya je karatu, a ɗauke shi a kai shi Masar ya je karatu, a ɗauke shi a je a kai shi ABU ya je karatu. Ga Futi ana da ita, ga ABU, ga ina ne, duk ku yaɗa 'ya'yanku su je su karantar, sai ku ga alheri ya yaɗu a garinku. Amma in ka ce sai 'ya'yanka, mai yawa Allah bai baka 'ya'yan ba. Allah ya kiyaye. Na'am.
Mai tambaya na cewa, salamu alaikum malam, menene matsayin durkuso a gaida iyaye ko ritsinawa yayin gaida wani ko kuma tashi a tsaye yayin da wani babba ya zo?
To ina ganin waɗannan abubuwan in dai ba kamar an ta manta wa'azozin malamai ba, durƙuso dai ba addini ba ne. A taƙaice kenan. Wanda zu za ka gaishe shi, kai sallama, ka miƙa mishi hannu, sai ku gaisa. Ta iya yiwa iyaye su ce cap in yi hannu da ɗana, Allah ya baka haƙuri baba. Amma da ya zo cikin sunna, hadisin da Tirmidhi ya ruwaito, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya nuna cewa idan musulmi ya haɗu da ɗan uwan shi musulmi suka gaisa suka yi hannu, sai zunubansu su kakkaɓe kamar yadda busasshen ganye ke zubewa daga jikin bishiya. Wannan shine addinin musulunci. Mu'azu ɗan Jabal ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, ya faɗi ya gaishe shi. Manzon Allah ya daka mai tsawa ya ce ai da zai umarci wani wani sujuda da ya sa mace ta miji saboda haƙƙinta da ke kan shi. Da nan sai malamai suka ce ashe sujuda nau'i biyu ce, akwai sujudar gaisuwa, akwai sujudar sallah. Sujudar gaisuwa ita ce russunawa ko durƙusawa, sujudar sallah kuma ita ce ake akan gaɓoɓi bakwai. Don haka durƙuso ba addini ba ne. Muna zaune wane ya shigo mu miƙe mishi, wannan ma ba addini ba ne. Allahumma sai in za a tashi ne don a tarbe shi saboda yana ɗauke da wasu kaya ko yana kan dabba, za a taimaka mai a sauke shi, ko kuma ya zo za a buɗe mishi ƙofar mota. Amma kawai ya shigo kamar yadda ɗalibai suke a makarantun firamare da sakandare, ko kamar yadda ake a kotuna, ko kuma wata ma'ana makamanci haka, ana zaune wani yallaɓai ya shigo sai a miƙe, wannan ba addinin musulunci ba ne. Ku karanta littafin Silsilatul Ahadith ad-Da'ifa mujalladin farko. Allah ya kiyaye.
Ila wala Allah za mu karanta wannan ƙarshe saboda tambayoyi sun yawa kuma dare yayi, sai a majalisi na gobe da za a yi masallaci sai a amsa su.
insha Allah Na'am.
Wannan yana cewa a taƙaice, wato shi na ji waɗansu kaset naka da yawa.
Na'am.
Amma sai na ji kana da'awa da Sheikh Ibrahim Zakzaky har ma kashe wai ya kafirta, to yaya bayanin yake? Wassalam.
To wannan magana doguwar magana ce, amma ina ganin in za ku ba da minti 10 to zan fashe ta. To a saurara, a saurara. A 1956 aka kafa ƙungiyar Muslim Student Society, in dai ba na manta ba. Ita ce kowa ya fi sani da MSS. MSS ɗin nan ƙungiyar samari ko ɗalibai musulmi da ke makarantun sakandare da jami'o'i da polytechnics da colleges of education. Wannan ƙungiya har yanzu da nake magana ƙungiya ce tana nan rayayya kuma tana taimakawa addinin musulunci. To zuwa 1978 samari da ke MSS kusan duk inda suke yankin ƙasar nan sai suka taru a jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria. A lokacin nan juyin juya hali da aka yi a Iran, revolution, ni ba na cewa Islamic revolution because I am aware that it wasn't an Islamic revolution but Shiism. A 1978 ɗalibai suka taru a Zaria bayan da gwamnatin Iran ta samu. A lokacin nan sai aka yi zanga-zanga, ba ta doke-doke ba, ba ta zage-zage ba. Duk inda wani gini yake na hukuma sai da aka rubuta mishi "Islam only". Ni ina ɗaya daga cikin waɗanda muka kewaye garin Zaria tun daga sabon garin Zaria, Tudun Wadar Zaria, har zuwa cikin garin Zaria. Duk mun yi ainihin waɗannan rubuce-rubuce, ba dukan kowa, ba zagin kowa, ba ɓarnata kayan kowa. Wannan kawai abin da muka yi shine don mu nuna ba wani abu da muke so sai musulunci. Wannan abu ya baiwa ƙasar Iran sha'awa, sai suka turo delegates, wato wakilai, zuwa ABU. Waɗannan wakilai da suka zo ABU suka sadu da MSS officials a lokacin, bayan ma da dama daga cikin sauran waɗanda suka zo daga garuruka sun koma. A lokacin nan Ibrahim Yakubu, wannan shine sunan da aka san shi da shi, yana ɗaya daga cikin 'yan officials na MSS. Aka zauna tare da su da wakilan Iran. Daga cikin waɗanda aka yi zaman bani mantawa akwai Aliyu Tukur-Tukur, wanda a yanzu shine limamin masallacin anguwar Tukur-Tukur da ke bypass na Zaria. Mutanen Iran suka ce mun ji abin da kuka yi kuma mun yaba, kuma muna shirye da duk taimakon da kuke so a kan gwamnatin musulunci ta samu zamu baku. Haka aka yi wannan zama. Waɗannan officials na MSS sai suka ce to babban abin da muke so, mu za mu jaddada musulunci ne a ƙasar nan, irin musuluncin da Shehu Usmanu ya jaddada, Alƙur'ani da sunna, domin bayan wannan ba wani abu da za ka kawo a ƙasar nan a karɓa. Don haka muna da tsoffin littattafai waɗanda Shehu ya rubuta mana. Tunda kun kafa gwamnati, ku taimake mu ku buga mana, ko ku wadata mu da kuɗin da za a buga, sai mu yaɗa waɗannan littattafai kuma mu ainihin karantar da su. To tun daga ran da aka gabatar musu da wannan buƙata ba su sake dawowa zuwa ainihin ƙasar nan domin hudda da MSS ba, domin sun ga cewa su da suna tsammanin MSS tana shirye da za ta iya karɓan dakon aƙidar Shi'a ta yada. Amma tun da aka ji MSS ba ta shirye ta karɓi wata aƙida, sai dai a ɗauko tsoffin littattafan nan da muke da su, a yi reprinting nasu, a sake buga su, a yaɗa su. To sai suka janye jikinsu. To a lokacin sai wasu ɗalibai sai suka ɗibi jikinsu daga cikin MSS, sai suka tafi ziyara zuwa ƙasar Iran. Daga cikinsu akwai Ibrahim Yakubu. To daga wannan lokaci ne ya fara rubuta Azzazzaki a sunan shi, wanda Azzazzaki nasba ce zuwa ga garin Zazzau ko birnin Zazzau, lardin Zazzau, wato kamar garin Jalingo a ce gari ne wanda yake da ganuwa. To mu a can sai a ce Zaria, inda yake da ganuwa sai a ce Zaria, to wajen Zaria gaba ɗaya to sai a ce Zazzau. To wanda zai danganta kanshi sai ya ce Azzazzaki. Don haka ni kaina nan nakan rubuta a jikin sunana Muhammad Awwal Adam Azzazzakiyu Al'albaniyu, domin haifaffen Zaria ne ni. Don haka ni ba zazzagi ne, duk da iyayena Kanawa ne. Don haka cewa Azzazzaki ba zagi ba ne, ma'anarta ba zazzagi. Don haka ni kaina nan Azzazzaki ne. Don ya yi tambaya ne, ya kamata a tsaya a feɗa biri har wutsiya. A lokacin da suka tafi Iran, suka je suka dubi irin yadda mutanen Iran suke gudanar da abubuwansu, sai abin ya ba su sha'awa. Domin mafi yawancinsu ba malamai ba ne. Maiwa na ce Zakzaky ba malami ba ne, in kai ɗan shi'a ne maiwa za ka ji haushi. Amma ka yi haƙuri ka bi ni a hankali, kuma shi ma ka bi shi a hankali, za ka gano abin da nake faɗi. Amma in ka ɗauka da zafi, zafin kai ba zai isar maka ba. Akan bi abu a hankali ne a gane. Abu Zarri da kake jin ana cewa radiyallahu anhu, da ya zo Makka zai musulunta, labari ya je mishi cewa ga wani Baƙuraishe ya ce wai Allah yana magana da shi daga saman bakwai. Sai ya turo kanin shi, kai ka je ka jiyo mana labari, na ji wani Baƙuraishe ya ce wai shi annabi ne. Kanin ya dawo ya ce na dai ji ana ta yaban shi, an ce mutumin kirki ne. Ya ce kai da Allah gafara, baka jiyo labari daidai ba, jira mana raƙuma. Ya jira raƙuma, Abu Zarri ya zo da jakar shi sai aje gindin Ka'aba. Ya kwance shi nan yana ta jin hirarrakin da ake. Kaga natsuwa yayi. Da dare sai Sayyidina Ali ya gan shi ya ce ka annar rajula gharib, kamar mutumin nan bako ne. Larabawa suna da irin wannan a cikin balaga, shi ake kira iltifat.
Ka zo kana magana da mutum amma baka magana da shi da wakilan sunan kai tsaye, kamar sirikin ka, madadin ka ce baba ka fito, daga ji an ce baba ya fito, ba haka ake ba? To iltifat kenan a cikin balaga. Ce ka annar rajula gharib, kamar mutumin bako ne. Yace i. Yace kamar kuma bai da masauki. Yace i. To ya biyo ni. Ya bi Aliyu, Aliyu ya bashi masauki. Gari ya waye, ya ɗauko jakar shi ya sake zama cikin Ka'aba, ai jikin Ka'aba, yana ta jin hirarraki. Da daddare Aliyu ya sake tafiya da shi. Dare na uku Aliyu ya sake tafiya da shi, sai ce wai kai me ke tafa da kai ne? Ya ce labari ne ya zo gare mu cewa wani Baƙureshi ya ce shi annabi ne. Sai ce to ai kai kaya tsinke maka gindin kaba baka sani ba, ni kanin shi ne. Kaji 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 kaji. Sai Abu Zarr ya musulunta, aka kai shi aka gabatar da shi ga annabi. Kaga da ya ba a hankali bai gane kan abun ba. Da ya je ya haɗu da wawayen gari fa, sai su ce wannan yaron da ke raba 'ya'ya da iyaye. To shi yasa muka zo muna wa'azi, ka bi mu a hankali ka natsu. In zafin kai ne mun fi ka, mun fi ka zafin kai, amma natsuwa muke mu fahimci inda rana za ta fito to ina za ta faɗi, don ka san yadda za ka yi shanya. Saboda haka a taƙaice lokacin nan sun je Iran, su ba malamai ba, to abubuwan sai ba su sha'awa. Kamar yadda yanzu kaga 'yan shi'a suna zanga-zanga sai abin ya baka sha'awa. Da abin ya ba su sha'awa suka dawo, sai aka ci gaba ana kiran mutane zuwa ga jaddada shari'a, ana kiran mutane zuwa ga gwagwarmaya. Saboda haka mu nan da kuka gan mu, kusan duk wani IVC da za a yi, menene Islamic Vocational Course, ba inda ba masu jakanmu mu je. Kuma gwagwarmaya ake, ana magana akan shari'ar. Misali ni a anguwanmu ni aka fara zargi da cewa ɗan shi'a ne, saboda yanzu haka da rawani a jakata, duk inda za a ganni da naɗi baki ko fari. Don haka sai ana cewa ɗan shi'a ne. Ni ko damuwa ma ban yi da su ba, ko damuwa ma ban yi da su ba, saboda ni na san ko kaɗan ba ma shi'anci muke ba, mu kawai shari'a muke magana. Su ba su har Malam Bakar Gumi lokacin 83 yana ce musu ku daina cewa yaran nan yan shi'a, za a ce muku jahilai. Domin ni malami na ya koya min Ihya Sunna. A cikin Ihya Sunna ta Dan Fodiyo aka ce annabi na daura bakin rauni, yana daura farin rauni. Ni kuma tela ne, nan da nan sai na siyo. Dan mu lokacin da an ce annabi na yi sai aiki. To kuma yan uwan mu ahli sunna su kuma suna ta ce mana yan shi'a, mu ba mu ma damu ba. Ana nan tafiya ta tafiya har zuwa lokacin da aka zo, na jin 84 ko 85, abin ya na manta, sai in na duba a takardar da muka abin nan. IVC da aka yi a Basawa Teachers College a Zaria, wanda a yanzu ita ake cewa Federal Government College Basawa, tana nan tsohuwar hanyar Kano, aka zo aka yi IVC a nan. Su Aliyu Tukur-Tukur suka yi wa'azi, Malam Husaini Bauchi suka yi wa'azi tun kafin a sare hannun shi. Malam Husaini ne ko Hassan? Aha. Da suka zo suka yi wa'azi a lokacin nan, sai muka fara magana da wasu da aka zo IVC din. Na ce na fahimci a cikin mutanen nan namu akwai masu aƙida shi'anci, domin mu lokacin muna zafin kan amma muna haɗa da karatu. Don haka sai zafin kanmu ya zama yadda muka zama yanzu. Da ba ma karatu ba za mu zama haka ba yanzu. Da sai zafin kan kawai ya ƙare a iskanci. Don ga gama zafin kanka, kanka za ka ƙona. Ba ka ganin kendir duk in ya gama ƙone-ƙonen shi me yake ƙarewa? Kan shi yake ƙonewa. To haka zafin kanka ka haɗa da karatu. Iya tuna na yi wa Malam Aliyu Tukur-Tukur wannan magana.